Mai sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da kasancewa a cikin wannan shiri na Baki Kan Yanka Wuya, wanda ke baiwa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su bisa sahalewa ta kundin tsarin mulkin ƙasar nan a sashi na 39. Muhammad Aminu Umar cewa da sunana, kuma muna tare da abokin aiki
Nura Garba. Masu sauraro, da fatan mun sha ruwa lafiya.
To Allah sai a biyo mu. Nura, barka da shan ruwa.
Barkan mu dai. Yau za a iya cewa sannu sannu kwana nesa. A iya cewa fa yanayin taken da ake wa azumin goma ta tsakiyar nan fa ya fara tabbata.
Wato goma ta wuya kenan.
Lallai idan aka kalli yanayi na sauyawa, musamman yanayi na zafin rana.
Ai da na kalli mutane sai na ga kowa jikinsa yayi la'asar, wani kaje yana ta kukan kishirwa.
Ga yanayi da ake ta cewar dama hasashen masana yanayi din sun ce akwai yiwuwar a samu yanayi na zafin rana musamman a wasu jihohin ƙasar nan.
To Ubangiji Allah ya karɓa mana wannan ibada da muke, sa muna cikin yantattun bayi.
Allahumma amin. Ina ganin mu kalli batun da ya shafi harkokin siyasa a matakin ƙasa, musamman cikin batun da ya shafi kotuna.
Ka san Nura, batun kotunan nan yana ɗaya daga cikin abin da ake ganin ya ɗaga hankali ko kuma yana canza lissafin siyasa a matakai da kuma gurare daban-daban.
Musamman kan batun da ya shafi kujeru na siyasa. Ka san fa irin waɗannan hukunce-hukunce kuma wani abu da ke da alaka da haka da yawa ya ja wasu asarar kujeru, yayin da wasu kuma suka shiga wani yanayi da a iya cewar sun samu matsala musamman ta samun damar hidimta waɗanda suka zaɓe su.
Idan ka kalla kusan korafi da kuma kallo na wani iri daban ya fi yawa daga zaɓen nan na 2023, ma'ana tun daga zaɓen fitar da gwani da kuma shi kansa babban zaɓen da aka yi.
Ka san abubuwa biyu ne ke gudana daga na cikin gida. Wasu na ganin cewa idan sun rasa aka je matakin kotu, gwara su je ai kowa ya rasa maimakon a ce wani ɓangare ya samu.
Abin da ya sa ake zargin wasu ɓangarori da dama kenan, ko kuma amfani da kotuna ko alƙalai wajen yin hukunci da ake ganin ya fi kyautata wani ɓangare da ake ganin shine ɗan lele.
Musamman batu na yanzu yanzu ko kuma kawo yanzu da ake ganin shine ma ke ci gaba da kanka da ajandodi na 'yan siyasa.
Idan ka kalli jihar Rivers, na ɗaya daga cikin jihar da a yanzu dai ake taka leda irin ta siyasa, kuma rikicin ake ganin yana ƙara kamari a kowace rana da a kowane gari da ya waye.
Ka san ajiya shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya yi wata ganawa da sarakuna da masu ruwa da tsakin wannan yanki na yankin Niger Delta, wanda ake ganin suna da ruwa da tsaki musamman wajen takawa wannan rigima birki.
Inda a yau shi gwamna Siminalayi Fubara ya bi umarnin waccan kotu da kuma su waɗannan dattawa na sake gabatar da wancan kasafi ga majalisar dokokin jihar Rivers, amma kuma hakan bata yiwu ba.
Wani abu mai kamar ban mamaki, yayin da gwamnan ya zo shiga ita wannan majalisa sai tadda jami'an tsaro sun garkame wannan majalisa, har ma suke ba da dalilin cewa su fa ba a sanar musu ma cewa gwamna zai zo majalisa ba.
Duk wanda cewa a wajiyar da ita gwamnatin jihar Rivers ta fitar, sun aike da takarda wa ita majalisa cewa gwamnan zai bi umarnin kotu wajen sake gabatar da kasafin kuɗi ga wannan majalisa wadda ta samu sahalewa daga kotun koli, ma'ana wannan mambobi 27 da a baya shi gwamnan ya ce ba halattu ba ne tunda sun bar jam'iyya.
Wani abu da zai bawa mai sauraro mamaki, irin yadda gwamnan baya ga jami'an tsaro da 'yan jaridu da ake ganin suna ƙoƙarin kawo wa al'umma irin abin da ya faru a wannan rana ta safiya, sai gwamnan ma ya kira 'yan jaridun domin sanar musu cewa yanzu haka yana ƙofar shiga wannan majalisa, kamar yadda suke ganin cewa a rufe take, har ma yake tabbatar musu cewa wannan wani mataki ne na bin umarnin ita waccan kotu.
Duk da cewa wannan yunkuri bai yiwu ba, a gefe guda an jiyo ministan birnin tarayya Abuja kuma tsohon gwamnan jihar Rivers din, wadda kusan da 'yan ɓangaren sa ne ma ake samun wannan takaddama, yana bayyana cewa ko da fa su 'yan majalisa sun tsige wannan gwamna, ba fa wani laifi suka aikata da ake cewa criminal offense ba.
Har ma yake cewar babu wani abu da zai faru kamar yadda wasu ke ganin cewa in aka tsige shi akwai yiwuwar abin da zai biyo ba kowa zai tsammata ba.
Ya ce siyasa ba wasa ba ce da za a ce wai gwamna yana amfani da 'yan majalisa huɗu ne ko kuma guda uku, bayan ga sauran membobi can ya ce bai yarda da su ba.
Har yanzu wasu na wa wannan abu kallo a matsayin wasu na amfani da wata dama da har yanzu ba a tabbatar da ita ba wajen juya hukunci ko kuma ba wa shi gwamnan damar gudanar da wasu abubuwa da ake ganin cewa dama ce a matsayinsa na gwamna da kundin tsarin mulkin jiha wato ƙasa ya ba su.
Kasan Nura, idan mai sauraro zai iya tunawa, a makon da ya gabata shi gwamna Siminalayi yana maganar cewa ko da fa an cire shi ba komai ba ne, Tunda dai ya san ƙarshen abin da za a iya masa kenan na wannan bita da kullun siyasa da ake masa.
Wato yana magana cewa dama dai ƙoƙarin dai da ake a ga a raba shi da wannan kujera ya fito dai ƙarara ce ƙarshen abin kenan. In ma dai an cire shi dai zai zama mutum na ƙarshe ko kuma na ƙarshe wanda zai tsaya al'ummar jihar ta Rivers, musamman wajen kawo musu harkoki na ci gaba.
Amma Nura, idan ka duba fa a jihar Lagos irin wannan rikicin ba a bashi yayi nisa ba.
Musamman batun shugabancin majalisar dokoki wanda ake gani abu ne da ya jawo kalamai da ake gani shi shugaban majalisar na yanzu bayan dawowarsa ya yi wasu kalamai a lokacin da shi gwamnan jihar Babajide Sanwo-Olu ya gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2025.
Wadda ba a daɗe da canza shugabanci ba, amma kuma saka bakin shugaban ƙasa ko kuma nuna rashin jin daɗinsa ya sa aka mayar wa tsohon shugaban majalisar.
Ka san wani abu da ake zargin ya biyo ba shine yadda shi kakakin majalisar ya wasu kalamai da ke cewar su fa ba kwarewa ko shekaru aka fi su ko kwarewa a siyasa aka fi su ba, musamman wajen riƙe wannan kujera ta gwamna da yake cewar su ma fa za su iya riƙewa.
Kaga dai a rikicin jihar Lagos din shi ma rikici ne mai zaman kansa, amma dai ba a bashi ya tasiri ba gabar da wasu daga cikin masana siyasa ke ganin cewa ai dama duk abin da kaga yana ƙara rura wutar irin wannan takaddama to magana ce ta interest ko kuma wani ɓangare yana da sha'awar hakan ya ci gaba don jin daɗinsa ko kuma don hakan zai taimake shi.
Musamman ɓangare da yake da dama ko ruwa da tsaki a ɓangaren shari'a ko kuma zai iya faɗa a ji a amfani da wata dama domin ganin cewa an ci nasara akan wani ɓangare.
An ce dai idan wai giwa da giwa suna faɗa ciyawar gurin ke shan wahala.
Allahumma amin. Ina ganin mu dawo jihar Jigawa, jihar da gwamna fa ya tashi tsaye musamman kan batun ciyar wannan.
Tunda ya fara zagaye na bazata, inda bayan dawowarsa daga birnin tarayya Abuja ko hutawa bai ba, ya fara sauka a mazaɓar Dindibis, daga nan sai Karnaya, sai kuma Kaci, sai Limawa. Inda a wannan zagayen nasa ya ce ya ga abubuwa da dama.
Ya nuna takaici matuƙa da yadda ya ringa ɗaukar abincin da ake zubawa, har ba yake ba da misalin cewa ko da ƙaramin yaro ne zai iya cinye wannan abinci da adadin da gwamnatinsa ta ware cewa a ringa sakawa, shi bai gamsu da wannan tsari ba.
Yayin da kuma ya ɗaga ledar kunu, ita ma ya ce ta yi kaɗan. Ya duba ledar ƙosai ya ce ya aka yi yarjejeniya akan guda takwas, wasu suke sa guda biyar, wasu kuma shida. Ya kuma buɗe take away na shinkafa, shi ma ya gan shi ɗan dunkuli kaɗan.
Ƙosai ya yi kaɗan. Ba ban ga an buɗe ba.
Buɗe mu ga
Eh, yayi.
Kunun ma dai.
Wannan kosan idan aka sa in ya huce yana ƙara ya mutsewa.
Eh, to amma nan ba din yayi, nan ba din haba, nan ba din yayi kaɗan.
Yayi kaɗan.
Nan ba din yayi kaɗan. Ina bendo din?
Takwas.
Ina bendo din? Kana bendo din?
Ne na bendo.
Haba da Allah, yanzu ko su ƙwaya huɗu, ƙwaya biyar. Haba, yayi kaɗan.
Har bakwai, har takwas mana sa.
Takwas ake sawa.
Diga yana hakan yana wannan.
To ai nan bai kai ba.
Shida, takwas.
Kuma ai lokaci ma ya ƙure, ya za a yi yan sha ruwa ba mutane ba.
Ya kamata a ce kun kawo babban masallaci fa ake kaiwa.
To kuma har yanzu, to har yanzu gashi ba kai har yanzu. Kuma a kira sallah ya kamata a ce an kai ba.
An kai shi. Amma kosai dole ya zama cewa daga babu ƙasa da takwas.
Wannan bai kai 300 ba. Ina yan media din? Ai nan ba zai kai 300 ba. A'a. Yanzu na ƙirga wannan bai kai 300 ba. Ina yake to? Kuma kuɗin da muka bayar ya kai ayi wannan abun, kuma ka samu wani abu a ciki. Wannan ba shine abin da ba da kai aka yi training ba. Yanzu wannan ɗan abin nan ko ɗan yaro kankani ka ba wannan zai cinye wannan. Dan Allah mu ji tsoron Allah a aikin nan. Watan azumi ne kuma mun san abin da muka yi a harkar nan.
Gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi.
To ka san duk da irin wannan kalamai Nura, ba ka rasa waɗanda suke yabawa da kuma gamsuwa da yadda wasu abubuwa suke tafiya, tunda ai ba a kowace mazaɓa ne gwamnan ya nuna wannan rashin jin daɗi ba, tunda kaga ko a zagayen ma a mazaɓan Limawa ai yabawa jami'an waɗannan shiri yayi.
Waɗanda suka yi abin da ya kamata, ko da dai ba a kai yadda gwamnatin ta ce ba, akalla dai aka kalli na baya za a iya cewa sun yi abin da ya dace.
Yayin da a wasu mazaɓun kuma ma ya zargi supervisors, wato masu sanya idanu, da waɗanda aka ɗauka 'yan social media masu ɗaukar hoton ya kai 300, yawan da ya kamata ya kai ya kai, da dai sauran abubuwa, su ɗauki hoto su harba, ya ce ba sa aikinsu amma kore su.
Wato dai suna ɗaukar nasu shiya ko kuma dai a ce wani ɓangare.
Wannan dai ƙalubale ne Nura, idan an kalli makudan kuɗaɗen da aka zuma sama da biliyan 4, wato naira miliyan 4,000 da motsi akai.
Ka san akwai masu hamayya irin su Garba Malawa na jam'iyyar NNPP da ke cewar abin da suka jima fa suna faɗa kenan, musamman irin kuɗaɗen da aka dunkule wajen gudanar da wannan harka ta ciyarwa.
Abin takaici a ce an ware naira na gugan naira sama da biliyan 4 wai za a yi ciyarwa azumi. Yau abincin nan idan ka je ka kalli abincin da ake, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanda kasan da sabulun salo ake yin wannan abincin. Yau duk abincin da ka ɗauka ka biya almajiri ka ga yana zubar da shi. Ai wannan muni ya kai muni.
Kashe hamayya ce ta tashi.
Idan hamayya ce a je a zagaya ko a je a duba. Kuma mai girma gwamna da kansa ya kalli abin ya Koka daman mun faɗa maka, mun ce mai girma gwamna, kai ba ɗan siyasa ba ne. Ya za a yi a zo a yi baiwa wasu mutane wanda za su zo suna yin abu na son zuciya da son rai? Yanzu ka kalli jihar Kano, ana raba abinci da naman shanu, ana raba abinci da lemo, ana raba abinci da faro, amma a jihar Jigawa an ware wannan makudan kuɗin.
Amma fa tun farkon ce wannan ba a ji ku ba, wani zai ce kamar kun amince ne kawai yau hamayya ce ta motsa.
To ai ka abu ka duba ka gani, idan gwamnati ta zo tsarinta, ai ba za ka ce ba akan daidai take ba sai an zo gudanarwa. Ai gudanarwar aka zo muka ga cewar ba akan daidai ake ba. Kuma wannan ciyarwar a jihar Jigawa da a zo ai wannan ciyarwar, gaskiya al'amari kwara a taimaki 'yan Jigawa a saya musu abinci, domin kowanne akwati a lalace Allah ne kaɗai san buhunan da za su amfana. Amma yau a zo ana raba abinci a takeaway, wanda kuma fa abin da zai baka mamaki, idan ka zo ka ce ina santar ma da ake raba abincin, wallahi zai zame maka tashin hankali.
Amma gwamnati ana bibiya fa.
Sannan su waye suke yi? Sannan in ana yin, a ina ake rabawar? Inda ake rabawar, in ka je ka tarar, za ka tarar abincin kwata-kwata bai wuce lude ɗaya a cikin takeaway irin 'yan ƙananan nan ba.
To sai dai da irin wancan ikirari da shi gwamnan jihar Jigawa da kuma masu hamayya irin su Garba Ibrahim Malamawa suke yi, Abba Musa Masaya a nasa ɓangare ya ce sun ji daɗin wannan sha'ani kuma suna tsaye akan gaskiyar da mai girma gwamna ya ce su yi.
San da na gaba ya taka, na baya shi zai taka. Abin da nake nufi shine mu dai alhamdulillah Allah ya azurta mu da gwamna mai gaskiya da riƙon amana da jajircewa. Saboda haka mu ma ya ɗora mana alhakin shugabanci na ɓangaren ciyarwa. Saboda haka mu ma muna jan kunne ga sauran bendo bendo na mazaɓu. Tunda fa mai girma gwamna ya tsaya yana yin abinsa tsakani da Allah, ya jajirce akan ayi gaskiya, to mu ma fa gaskiya muna nan akan gaskiyar nan, akan ta kuma za mu jajirce. Saboda haka duk wanda ya ba daidai ba to zai ga ba daidai ba.
A yanzu kenan kana gargaɗin cewa masu ciyarwa na ƙaramar hukumar Birnin Kudu a matsayinka na shugaba cewa kowa ya tsaya yi abin da ya kamata?
Ina gaya musu har kullum kuma ba na zama, kamar yadda mai girma gwamna yake jajircewa in ya ba da aiki ya fita can ya shiga can, to haka ni ma ba na zama. Yau ina wannan mazaɓar, gobe ina wannan mazaɓar, kuma ina ja musu kunne, ina gani alhamdulillah dai ba wai matsala bace a karamar hukumar Birnin Kudu, ba mu da matsala.
Abban Musa Masai kenan daga karamar hukumar Birnin Kudu.
Koda shi ma Imrana Salisu Kaci ya ce irin wannan tsari da gwamna ya fito da shi abin yabawa ne baya ga waɗansu jami'ai da suke taimaka tafiyar gwamnatin.
Musamman in kuka duba lokaci na wannan rayuwa da ake ciki, gwamna ƙoƙarin da yake wajen ciyarwa da al'umma da ake na wannan azumin watan Ramadana, mai girma gwamna gaskiya yana iya ƙoƙarin sa, wanda kan cewar ana cikin wani yanayi, amma mai girma gwamna gashi nan in ka duba gurare santoci, akwai guraren ma da zaka kaman ma ana rena ba su cancanta ba ma, amma abinci alhamdulillahi yana isa iya yanda ake mutane.
Amma ba masu korafi fa.
To ka san ita harkar rayuwa dole duk yadda zaka yi wa mutum ba za ka rasa shi da korafi ba. Wani ko goyensa zaka kana ɗaukar sa kana bashi abinci a baki, karanta gobe zai iya cewa masa ma ya ce maka ma me kai masa. Kuma haka nake ƙara haskawa mai girma gwamna Bashir Ibrahim Mango, gwamnan matasa, irin yadda yake ta ƙoƙari, duk da dai irin ƙalubale da yake fuskanta a ƙaramar hukumar sa da kuma jihar Jigawa, bai fasa irin yada alherinsa ba. In ka je ka duba sa a yanzu, ka duba ƙofar gidansa, mutane ne za su dinga shiga da fita suna karɓar abu da ke har bayan sallah ashe suna karɓa.
Amma fa jami'in gwamnati ka ce kai ba.
Hato misali in ka duba in jami'in gwamnati ne shi, abin arziki duk mutumin da ya faɗa, mu dai kaga mun don faɗa to mutum yayi ne, dole mutum ya faɗa lami ya bashi. Kuma in ka duba kamar mai gida na ambassador Usman Ina Dutse, yanda Ibrahim Mango yake yi, mu mun riga mun san yi ambassador akwai abubuwan da sai ya kyauta ma ga yayi ta a dama hagu bata sani ba.
Injiniya Imrana Salisu Kaci kenan daga karamar hukumar Dutse.
Nura, baya ga wannan cikumar ɗata batun ciyarwa, akwai batu na ɗaukar jami'an aikin lafiyar nan daga na wucin gadi zuwa na dindindin kamar da ake faɗa, wato permanent unpensionable offer.
Batu ne da gwamnatin jihar Jigawa ta ɗauko domin tallafa fannin lafiya bisa magance ko giɓin ƙarancin ma'aikata da wasu daga cikin asibitoci da ma cibiyoyin lafiya ke fuskanta.
Sai dai ga waɗanda ke bibiyar wannan kafa sun ji wani ƙorafi daga wasu mabiya ƙungiyar waɗannan matasa suka yi na cewa sun yi mamaki an ce ga ƙa'ida ga sharuɗan da za a bi na ɗaukar waɗancan mutane, amma daga baya sai suka ga har da mai NCE da ma SSCE a cikin wanda aka ɗauka a wannan harka ta lafiya.
Wato ba su gamsu dai da matakan da aka ce a wajen ɗaukar waɗancan ma'aikata ba.
Matakin da ya ja hankalin majalisar dokokin jihar Jigawa har ma ta gayyaci wasu daga cikin masu ruwa da tsaki a wannan harka da kuma wancan korafi da matasan suka yi. A yau muka karɓi bakuncin Isiyaku Sabo, wato Oscar Jahun, shine babban mai taimakawa gwamna na musamman kan harkokin lafiya a yankin masarautar Dutse.
Wanda ya ƙarin bayani musamman kan wannan ƙorafin matasa dangane da wannan tsari na ɗaukar ma'aikata da kuma na wucin gadi a fannin lafiya.
Shi duk wanda ya san 'yancinsa ai ya kwaci 'yancinsa. Kuma waɗannan bayan Allah na gode musu, mun gode musu, mun gode musu. Duk wani matakai da aka bi na gyara, insha Allahu za a gyara. Sabida mu kanmu da mu da technical advisor da SSA da SA Magana ta Allah, wannan list ɗin ba musamman daga inda ya fito ba kwata-kwata. Tunda list ne wanda za ka duba list ka ga mai NCE a cikin harkar lafiya. Ai idan har ka san da wannan abun nan ya kamata, bai kamata wannan list ɗin ma ya fita har ka nuna shi ba.
Kamar ƙorafinsu yana kan hanya kenan.
Eh to, yanzu dai kamar yadda ƙorafi shi sai an yi bincike, kuma insha Allahu yanzu haka nan da kake gani kakakin majalisar dokokin jihar Jigawa ta kira mu mun zauna, kuma in Allah da duk wani mataki na gyara za a gyara shi insha Allah.
Wani ƙwarin gwiwa za ka ba wa waɗanda ke cikin harkar a matsayin wucin gadi, tunda an ce daga na gaba ake ganin zurfin ruwa?
To hakika ina tabbatar musu tsami abun mu tsakani da Allah, tsakani da Allah, kuma haɗin gwiwa ne da mu da majalisar dokokin jihar Jigawa da ma'aikatan lafiya domin kare musu haƙƙinsu na sadaukar da kai da suka da tallafawa gwamnati har tsawon wannan shekaru, kuma Allah ya da za mu share musu hawaye.
Babban mai taimakawa gwamna na musamman kan harkokin lafiya a yankin masarautar Dutse, wato Isiyaku Sabo Jahun, wato Oscar kenan.
To ina ganin daga wannan sai mu sake komawa wajen taron bayar da tallafin kayayyaki na atamfofi da yadina da kuma kuɗaɗe ga shugabannin akwatuna na mazaɓar Kuɗe a nan karamar hukumar Dutse da shugaban ƙungiyar dalalan filaye Alhaji Suleiman Ibrahim Bakin Jijiyi a ƙarshen makon da ya gabata.
Alhaji Ibrahim Musa Kale, shugaban ƙungiyar 'yan gwangwan, na daga cikin manyan baƙin da suka halarci wancan taro da aka yi na ranar Asabar a mazaɓar Kuɗe, wanda ya ce duk da shi ba ɗan ƙaramar hukumar Dutse ba ne, amma ya ji daɗin yadda wannan al'amari ya kasance.
Idan zan faɗi gaskiya ma, akwai abubuwa ma da zan ce ni ya fi ni, ita ce magana ta gaskiya. Amma in aka duba kuma tsawon lokacin da na ɗauka, shekara 8 ɗin da ta shuɗe, ban tsaya ba, kuma aka zo aka ɗora na ɗan moɗi, to a nan ne kuma ni kuma za a samu bambanci. So kuma da izinin Allah, kamar yadda ya faɗa, wannan ita ce ƙauna, ita ce amana, ka nuna wa shugaban da yake karrama ka, ya ɗauke ka a matsayin mutum, to dukiya ba komai ba ce. Kowa ya sani shugaban 'yan gwangwan dai ba kamar yadda ya faɗa ba kujeru ne da mu ba, amma mutuncin gwamnati da take bamu muka ga ya kamata mu fita mu nemo ko mu kawo mu taimaki al'ummar jihar Jigawa. Wannan shine aƙidar mu. Duk abin da aka ce za ka fita ba ma a state ɗinka ba, musamman ni business ina ya zama kamar foreign, zan tafi Abuja, zan tafi Kaduna, zan tafi Maiduguri, har ma ta kama Chad, Kamaru. Kuma in aka samu, alhamdulillah, za mu zo mu ga abin da ya sauwaka mu taimaki al'ummar mu. Wannan shugaban dillalai abin da ya a yau ɗin nan abu ne wanda duk duniya abin alfahari ne. Kana ɗan kasuwa mai nema ka ware tufafi da atamfofi ka ce a zo a taimaki 'yan jam'iyyar nan tamu mai albarka. Muna masa godiya, Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi, Allah ya lullunka abin da yake yi da dukiya, kuma ko in ce Allah ya lullunka mana albarkacin wannan wata da kyakkyawar manufar.
Baya ga Alhaji Ibrahim Musa Kalan, akwai Ibrahim Idris Ruru, guda daga cikin shugabannin akwatuna da suka amfana. Ya yi godiya da irin wannan abu da ya ce duk da ba zaɓaɓɓe ba ne, ba kuma mukamin siyasa ba ne, suna masa fatan Allah ya kawo dama.
Shugaban akwati na Ƙofar Yamma, shugaban dillalai, muna mishi godiya mai yawa, don gaskiya an aka ce mun samu irin wa'annan da ikon bi iznillahi APC za ta ɗinke. Gashi bayya mukami bashi da kujerar komai, gashi irin abin alkhairin da yake mana. To wannan da agara aka ce ya samu mukami ya kenan. Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode Allah.
To bayan jawabin Ibrahim Idris Ruru, za mu waiwaya ga jam'iyyar hamayya ta PDP.
Domin ɗauko kalaman na Maliya Mai Nama, shugaban ƙungiyar masu kare manufofin jam'iyyar PDP, duk da cewa fa har yanzu ba mu ji an ci
Wanda ya naɗa kansa ba.
Wasu sun ce da
Kasan soja in ya gawurta shine zai juyin mulki. To ina ga gawurtar na Maliya ta kai, tunda kaga shugabannin nan guda uku, tun daga kan Yahaya Harka, Magaji Ali.
Mai girma ɗan malikin Birnin Kudu ya kawo kaɓakin arziki Birnin Kudu da Buji, ya ba da mashin guda 100 zai zo zai raba, ya ba da injin ban ruwa guda 100 zai zo ya raba ɗan malikin Birnin Kudu, ya ba da keken ɗinki guda 100 zai zo ya raba ɗan malikin Birnin Kudu, ya ba da injin taliya guda 100 zai zo ya raba ɗan malikin Birnin Kudu, da kuɗi naira miliyan 20, da shinkafa buhu 1000 zai zo ya raba ɗan malikin. Ba wani rep da ya taɓa yin haka sai ɗan malikin Birnin Kudu, jarumin da babu irinsa a rafa-rafan da ake zaɓa. Mai girma sanata ya ɗauko ruwa daga Sintilmawa zuwa Birnin Dutse, ka iya nan ana tona pipe ana binnewa. Wannan aikin ruwa ya tabbata a cikin Birnin Dutse.
Wai na gwamnatin jihar ko kai?
Mai girma sanata aikinsa ne, aiki ne na jam'iyyar PDP.
Mai girma Ɗashir Madaki Katika ya kafa taransifoma a Yalwawa, ya kafa ta a Fagoji kan tudu, ya yi aiki shi ma iya iyawarsa, kuma iya nan da ƙudurin ya zo ya taimaki al'umma.
To an gaida na Maliya mai nama.
Daga wannan mu je karamar hukumar Birnin Kudu, inda al'ummar mazaɓar Lafiya suka gudanar da taron shan ruwa ƙarƙashin jagorancin Injiniya Suleiman Da'u Aliyu mai lakabin Hasken Birnin Kudu. Guda daga cikin al'ummar wannan mazaɓa ta Lafiya, Malam Wada Bi Lafiya, yake godiya a matsayin mahalatta wannan taron da ma shi Injiniya Suleiman Da'u Aliyu.
A madadina da al'ummar garin Lafiya, saboda an ce shan ruwan nan ne aka fara. Kaga wannan ba ƙaramin abun alfahari ba ne a gare mu. Sai mu gode wa Allah. Saboda haka wannan tafiya ta Injiniya Suleiman Da'u Aliyu, Allah ya sa mata albarka. Kuma za mu yi bakin ƙoƙarinmu insha Allahu mu yaɗa manufofinsu, domin manufofi ne na alheri. Allah Ubangiji ya sa wannan tafiya daga Allah ne, Allah ya saka da alheri. Saboda muna jin irin abubuwa da yawa da yake wa mutane tun ma kafin a ce Allah ya bashi wannan kujera, shi ba zaɓaɓɓe ba. Muna da matsala ta somo shekara da shekaru dai mun biya, local government ta saya mana sau biyu, to amma gaskiya ba a kawo wanda yake, duk ƙanana ne ake kawowa. Bayan haka kuma akwai masallaci da muka fara a cikin gari sama da shekara 7 da suka wuce, ya kai linta, har yanzu mun kasa ƙarasa shi. Shi ma dai mun yi iya bakin ƙoƙarinmu kuma, amma Allah bai nufa ba. Abu na uku kuma sai sola. Za ku ga ga ɗan waɗansu nan ba su fi ƙwaya biyar ba ko shida, su iya kaɗai ne a bakin titi a cikin garin. Idan ka shiga banda waccan guda ɗaya babu ko guda ɗaya. Shi ma muna roƙon Allah ya taimaka a taimaka mana da shi. Yadda kuka zo lafiya, Allah Ubangiji ya mai da ku gidajen ku lafiya. Allah ya saka da alheri.
To an gaida Malam Wada Bi Lafiya, amma dai har yanzu muna karamar hukumar Birnin Kudu.
Domin ɗauko kalaman a fara Bafarawa Ruda, wanda ke sanar da sun sauke shugaban ƙungiyar Fulani na wannan karamar hukuma, tare da cewar sun ɗauki wannan mataki ne bisa saba ƙa'idoji na shugabanci, wanda kuma hakan ya biyo bayan wani zama da suka yi domin cimma wannan matsaya.
Zan yi wa Fulaninmu godiya mazaɓu 11 bisa jiya taron da muka yi a ƙaramar hukumar Birnin Kudu, muka nuna ficinmu akan wannan shugabanmu na ƙungiyar Miyetti Allah, bisa yana yin karan kansa, mu esco baya gaya mana komai, duk wani aiki da yake yi a karan kansa yake yi. Muka je muka kirawo shugabanninmu na Miyetti Allah na mazaɓu 11, ardo ardo da sarakunan Fulani, muka taru, su ma suka nuna mana fishinsu akan wannan shugaban ƙungiyar Miyetti Allah. Shi wannan shugaban ƙungiyar Miyetti Allah shine Wada Ɗan Duna daga mazaɓar Wurno. Daga yau mun dakatar da shi akan shugabancin ƙungiyar Miyetti Allah ta ƙaramar kuma Birnin Kudu tsawon wata 6, sai an samu sasanto. A bisa wannan esco da muka zauna da su mu 12, mun sa hannu akan shirya wannan shugaban ƙungiyar Miyetti Allah. Mutum takwas mun sa hannu mun dakatar da shi.
Ba kuka bar ƙwarƙwara yanzu?
Mun bai wa Rabi'u Dukana rikon wannan shugabancin na wannan ƙungiya na riko a ƙaramar hukumar Birnin Kudu. Zan yi wa mutanenmu godiya bisa ɗawainiyar wanda suke kishin Fulani a ƙaramar hukumar Birnin Kudu. Zan yi wa Abdulsalamu godiya, zan yi wa Shehu Shagari Zaɗau, zan yi masa godiya. Akwai Abubakar Auta daga mazaɓar Kwangora, akwai Baba Alhaji daga mazaɓar Lafiya yankin Tukuda, akwai Malam Fate daga mazaɓar Yalwan Dame, Malam Fate Yalwan Dame. Ina yi musu godiya bisa ɗawainiya da suke yi. Sun ga Fulaninmu ana nema a kai su bango a ƙaramar hukumar Birnin Kudu. Mu kuma mun samu shugaban ƙaramar hukuma jajirtacce wanda baya son tashin hankali a ƙaramar hukumar Birnin Kudu.
To har yanzu muna karamar hukumar Birnin Kudu ta ɗauko kalaman Yakubu Abba Waza.
Wanda ke yabawa tsohon wakilin ƙananan hukumar Birnin Kudu da Buji, Honorable Engineer Magaji Da'u Aliyu, wanda yake cewa baya riƙe da wannan kujera, amma abin da yake na fuskar tallafa 'yan jam'iyya da ma al'umma ƙananan hukumomin tamkar ma shi ke riƙe da wannan kujera.
Musamman in ka je wani katafaren yaƙin da ya yi a garin Jiboga na seta wato abubuwan ruwan sha na garin Jiboga, mai girma Honorable Magaji Da'u Aliyu haka muke da buƙata, domin a cikin garin Jiboga ya yi wa wannan dan majalisa dan ba kara dan majalisa 0 over 0, ya ci shi da yaƙi.
Kuma ba wani zai ce ba neman kujera yake ƙara yi ba wajen fito da waɗannan abubuwa.
Malam Nura, idan ka kwatanta abubuwan da wannan dan Majalisar nasu wanda yake na PDP 000 har yanzu in ka duba za ka ga Magaji Da'u Aliyu yana ƙasa titina da islamiyoyi yake yi. Magaji Da'u Aliyu yana ƙasa gyaran harkokin ruwa yake yi. Magaji Da'u Aliyu yana ƙasa abubuwan da yake yi kowa ya sani. Al'ummar ƙananan hukumomin Birnin Kudu, mu talakawa kamar yadda muke faɗa kuma kamar yadda nake gaya wa talakawa cewa kuma ci gaba da haƙuri, katin zaɓen mu yana nan kuma kowa ya sani Magaji Da'u Aliyu ba wani mutum ne yanzu da za a tsaya ana tallatawa ba. Abu ne da idan ka je ka gaban akwati za ka lissafa abubuwan da ike yi, za ka lissafa wato abubuwan mutanen da ite maka a cikin garurruka nan. Saboda haka mu mun tabbatar da wannan wakilcin da wannan dan majalisa dan ba ƙara. Ban taba ganin dan majalisa irin wannan ba, ban taba ganin In ma jam'iyyar da yake ta PDP, daga wannan dan majalisar da wannan sanatan da wannan dan majalisar jihar, me suke in ba bata wa mutane abin nan ba?
Saboda ba jam'iyyar ka yake ba.
Yau tun da Magaji Da'u Aliyu ya sauka, babu sabuwar ofa ta police, ba ofa ta soja, ba ofa ta kwasta, ba ofa ta wani abu.
Yakubu Abba Waza daga ƙaramar hukumar Birnin Kudu kenan.
Daga dai karamar hukumar ta Birnin Kudu akwai matashi Basirin Muhammad Birnin Kudu da ke yabawa mai bawa gwamna shawara kan harkokin ilimi mai zurfi a ƙaramar hukumar Birnin Kudu, Alhaji Bashir Ibrahim Mango, mai lakabin gwamnan matasa.
Mai girma, muna godiya, muna godiya. Yauwa, Allah ya ninka mana ninkin ba ninkin ɗin buɗin da yake shigo mana da shi tun da azumin nan ya kama. Dukkan abubuwa na cakuɗaɗɗe na rayuwa na azumi ba nan ya ɗauɗauniyar mu da mu da almajiran mu da shauran jama'ar mu duk muna godiya, muna godiya, muna son albarka. Allah kuma ya datar da mu, Allah ya datar da mu.
Basiru Muhammad Birnin Kudu kenan, wadda kuma da shine Nura shirin ya kammala. Ina ganin zan barka da masu sauraro.
Ta masu sauraro, a madadin Muhammad Aminu Umar Shaji da tallafawar abokan aiki Basiru Ibrahim Garu da Sani Shafi'u Katanga, sunana Nura Garba ke cewa na barku lafiya.